Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 52. Cike da kulawa ya dube ta ya ce, "Why are you crying?" Saurin goge kwallar ta yi tana mai jijjiga kai. Jikinsa ne ya bashi cewa pictures ɗin mahaifiyarta ta gani. Hakan ya sa ya ninka kulawarsa gare ta tare da faɗin, "I am sorry. Ki daina kuka, Azizati." "Azizati?" Ta maimaita cikin ranta. Kamar ya san me yake faruwa cikin ranta. Ya gyaɗa kai yana faɗin, "Duk wanda kika ga Ubangiji ya ɗauke shi, haƙiƙa lokacin da aka ɗaukar masa ne ya yi. Idan har kina ƙalubalantar Ubangiji, to bai dace ki kuka ba, tunda wanda ya fi mu son su ne ya ƙwace su daga gare mu. Don haka ki yi shiru ki ci gaba da musu addu'a, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai tana mamakin yadda ya yi mata maganar in polite way. "Good girl, Allah ya miki albarka, ya ji kan mom da dad." "Amin." Ta amsa masa da sauri, zuciyarta na mata sanyi. Tsanar Mubin ɗin da ta makala wa kanta sai ta ji babu ko kaɗan, kamar an share an wanke fes. A yanzu dai babu abin da take ji a tattare da shi, tunda har ya damu da damuwarta, sai jinsa da take cikin jikinta, tamkar dai ƙanin da mum ta mutu tana faɗin za ta siyo musu a kasuwar rake. "Now ki shirya, tafiyar mu next week ne insha Allah, okay?" Ta gyaɗa masa kai, ya dube ta cike da kulawa ya ce, "Za mu tafi gida yanzu?" Ta ba shi amsa da kanta. Switch ya danna, take ƙofa ta buɗe. Wata budurwa ta shigo hannunta riƙe da leda. A gaban tebul ɗinsu ta risina tana faɗin, "Yallaɓai, ga saƙonka," cikin harshen Turanci. Da idanuwansa ya mata alama da ta ajiye. Babu ɓata lokaci ta risina tare da ajiyewa kamar yadda ya ce, daga haka ta fice. Hannunsa ya sanya ya janyo ledar, buɗe ta ya ciro abin da ke ciki yana garawa gabanta. Kwalin waya ce sabuwa ƙirar kamfanin Samsung mai tsadar gaske, da kallon tambaya ta kafe shi. Hakan ya sa ya kau da kansa gefe ya ce, "Naki ne, open it yourself. Idan bata miki ba, let me know sai na sauya miki." Cikin ranta ta ce, "Wannan ɗin ma ai ƙare na bai kama ba." A zahiri kuma ta buɗe baki za ta masa godiya, ya dakatar da ita da faɗin, "Don't say thank you anything I did to you, Azizati. You perfectly deserve it." Buɗe kwalin ta yi a hankali, lokaci guda kuma tana tunawa da ya Hamid ɗinta. "Allah sarki," ta faɗa cikin ranta, "yanzu shi kenan ba lallai na ƙara ganinsa ba, haka Ummi, haka Humaira." Sosai ta nuna farin cikinta, ta fara godiya ya tsayar da ita, da faɗin, "Kul, ba na ce ba na son godiyar ba?" A ɗan shagwaɓe ta ce, "But you deserve it." Bai tanka mata ba, ya miƙe tare da fara tattaro abubuwansa, yana faɗin, "Are we good to go?" Da sauri ta ce, "Yeah." Bayan sun koma gida, ta nuna wa Ammi sabuwar wayar da CEO Mubin ya siya mata, har ta roƙi Ammin ta taya ta yi masa godiya. Daga haka ta saka caji, tana jiran Ra'isa ta dawo ta taya ta saita komai. Bayan dawowar Ra'isa, ta saita mata duk wata media handle, sannan ta nuna mata yadda za ta yi amfani da kowanne. Sosai wayar ta rage wutar tsanar da take masa har zuciyarta, take ganin daɗin ma saboda bata san shi ba ne, amma yana da kirki. Ranar tun bayan isha da suka yi dinner gaba ɗayansu suka zauna suna hira har da CEO Mubin, wanda sosai ta ƙara fahimtarsa, duk da cewa shi bai cika magana ba sai in ta kama, amma response ɗin da yake bayarwa does matter. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya tsawon sati guda, wanda kullum Hamra tare da CEO Mubin suke fita. Cikin kwanaki kaɗan sabo ya shiga tsakaninsu, har ta kai sukan zauna su yi hira su biyun, wanda hakan sosai ya faranta ran Ammi da kuma ‘yarta, har ta fara hasaso faruwar wani abu a tsakaninsu. Sau tari Ra'isa kan tusa Hamra da tambayar ko soyayya suke da Aki, amsar da take bata dai ɗaya ce, ‘yan uwanci ne kawai. Farin ciki ba kaɗan ba Hamra ta samar cikin wannan ahali, sai dai har yanzu Ammi bata yi gigin sanar da kowa batun wanzuwar Hamra ba, ta fi so sai an rage komai tukun, ta sada ta da dangin mahaifinta, zuwa kuma dangin mom ɗinta da suka bar Egypt a yanzu, suka koma ƙasarsu ta ainihi Ethiopia kenan da zama. Daga nan kuma sai ta roƙi su bar mata Hamrar a wurinta. Yau ta kama Alhamis, sun zauna kamar kullum da daddare ana hira. CEO Mubin ya dubi Hamra ya ce, "Azizati, yau yaushe ne?" Ta ba shi amsa da Alhamis. Ya ce, "To, ki fara shiri. Ranar Asabar za mu wuce Bauchi don fara bincike akan issue ɗinki, sannan mu biya basussukan da ke kanki.
Kin fahimta ko? Ta gyaɗa masa kai jikinta a sanye. Lokaci guda tana ƙara jin ƙaunar ɗan uwan nata a ranta, musamman yadda yake ƙoƙarin tsayawa a bayanta a kowanne lokaci, ga kuma tsantsar kulawar da yake nunawa akan duk wani al'amari nata. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar asubahi suka wuce Bauchi kamar yadda suka tsara. Awanni masu yawa suka yi da yake tafiyar mota ce, don ma gudu sosai suka sharara, sallah kawai ke tsayar da su. Wuraren isha suka isa, kai tsaye suka nufi gidansu da ke Tambari Housing Estate. A gajiye suka isa, wanka kawai dukkaninsu suka yi, sannan suka ci abinci don Mubin sai da ya tsara komai suka taho. A dai ranar kam suna gama cin abinci, kowa ya nemi makwancinsa don huce gajiyar da aka tara. Washe gari da safe wuraren ƙarfe 8, lauya ɗin da Mubin ya tanadar don tsayawa kan al'amarin ya zo. Ya samu tarba mai kyau ƙwarai da gaske daga wurin mutanen gidan. Tattaunawa suka yi kan ta yaya za su fara dirarwa kes ɗin, tare da tsaida matsayar cewa a fara zuwa can garin da Hamra ta yi aure, a biya basussukan da ke kanta, sannan a fara binciken malam, sai a haɗa hujjojin da suka samu. Daga nan a nemo shi uban gayyar wato Baffa, shi ma a gurfanar da shi gaban hukuma. Hakan ce ta kasance kuwa. Washe gari da Mubin da kuma Hamra sai barista Khalid suka wuce Isawa. Cikin yini guda kuwa suka gama biyan basussukan, wanda ashe tun tafiyar Hamra wasu daga cikin wanda bata biya ba suke kai ƙara, sai dai rashin samun ta yasa suka yi ƙunci. Amma a yau da aka biya su sosai suka yi farin ciki, don irin bashin nan in ba a biya su ba, an cutar da su, tunda ba kaɗan ba ne. Bayan wannan kuma an binciko malam saboda ba barin garin ya yi ba ashe, ya ɓace ne lokacin saboda ya san za a iya neman sa, daga baya kuma ya dawo tare da sabbin amare har biyu, wanda yanzu haka suke kula masa da yaransa. Sosai Amina ya ɗiyar Hajjaju ta yi farin ciki da ganin Hamra, musamman da ta ganta ta sauya gaba ɗaya, sai dai kuma ta tuna mata da mahaifiyarta da har yau bata ƙara ganinta ba, tun ranar da suka tattare suka tafi. Tabbas ba kaɗan ba, Mubin ya yi takaicin ganin malam a matsayin mutumin da ke aikata shirka bayan yana da sani, amma ya dake bai nuna hakan ba, saboda a siyasance suke so su tattara hujjojin da za su yi maganinsa. Bayan sun samu kuwa, ciki har da gidajen iyayen matansa da basa nan, da kuma adireshin gidajen. Sannan kuma ya sanar da su game da tsohuwar amaryarsa da shi har yau bai san yadda take ba, amma dai ya ba su tabbacin yadda za su samu iyayen riƙonta da suka aurar masa da ita. Duk wannan bayanin da yake yi kuwa, ko kaɗan bai san naɗarsa barista yake ba. Bayan sun gama samun abin da suke ganin sun samu ne, suka masa sallama sannan suka fito. Ganin sun fito ne ya sa Hamra yi wa Amina ya sallama, ta kuma bata wasu kuɗaɗe tare da tabbatar mata da cewa nan ba da jimawa ba gaskiya za ta fito. Mahaifiyarsu za ta dawo ta ɗebe su su koma wurinta, za kuma su ga danginsu da ba su san su ba. Sosai ta ɗan ji sanyi, daga nan ta rako Hamra har ƙofar gida. Tana shirin juyawa Hamra ta ce, "Daure mu je ki gaisa da yayana." Babu yadda za ta yi, tunda da hijabi a jikinta, ta bi bayan Hamra suka je suka gaisar da CEO Mubin. Sannan barista wanda ya bi Aminaye da wani irin kallo har yana jin wani irin abu a ransa game da ita. Daga nan Aminaye ta juya, su kuma suka hau mota a gajiye suka wuce. Ba su suka isa ba sai wuraren isha. Hamra da kanta ta roƙi barista da ya ƙaraso in sun ci abinci ya wuce gidansu tunda ba aure gare shi ba. Da haka suka shige ciki su uku. Kamar sun sani kafin dawowarsu, Ammi ta sa an girka musu lafiyayyen abinci da abun sha. Suna isa kuwa akan abincin suka dira. Bayan sun ci sun ƙoshi, barista ya musu sallama, Ammi sai godiya take masa. Wanka Hamra ta wuce ta yi da ruwa mai ɗan karen zafi, sannan ta ɗauro alwala ta yi sallar isha. Daga nan kuwa baccin wahala ya kwashe ta, ba tare da sun yi hirar dare ba yau. Washe gari da safe bayan sun karya, Ammi ta buƙaci ƙarin bayani akan abin da suka saka gaba, nan ya fayyace mata komai da suka gabatar da kuma hujjojin da suka tare cikin sauƙi. Murna ta yi sosai tare da musu addu'ar fatan nasara da amin ya ƙare, wanda hakan ya yi daidai da sallamar barista. Fuska saki Ammi ta tarbe shi, gaishe ta yayi, daga nan ta ce, "Zauna mana Khalid." Hamra! Ta kwala kiran Hamra, daga bedroom ɗinsu ta fito tana faɗin, "Gani nan Ammi." Tana ƙarasowa falon. "Ki haɗo wa Khalid breakfast, ki kawo masa nan." Da to, ta amsa tana duban Khalid ɗin. Ta ce, "Ina kwana yaya Khalid?" Fuska sake ce, "Lafiya ƙalau Hamra, ya gajiyar jiya kuma?" Tana murmushi ta ce, "Gajiya ta bi lafiya." Tana faɗin haka ta juya za ta nufi dining, ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Kin ga Hamra." Ta juyo tana sauraron sa. To jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.